Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanar da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu game da tallata manufofinsu da kuma 'yan takara da sauransu. Idan shirin lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Nan cikin gida kuma mukan gaito 'yan wato 'yan siyasa ɗin da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi tattalin arziki da kuma tsaro da dai sauransu. A yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda yake dan siya wato dan kasuwa ne wanda ya gwagwarmaya na kasuwanci, ya yi tafiye-tafiye ƙasashen duniya da dama, ya yi mu'amala da shugabannin ƙasashen Najeriya da ƙasashen ƙetare inda aka yi ta gwagwarmaya. Dattijo ne wadda Allah ya albarkaci rayuwarsa da 'ya'ya da rufin asiri da makamantansu. Don haka muke ba ku haƙuri na rashin fara shirin akan lokaci. Wannan ya biyo bayan wato a communication gap da aka samu, wato wadda aka samu tangarɗa na sadarwa tsakanin ita nan gidan talabijin da kuma shi Dr. Bature Abdulaziz. Tare da fatan za a gafarce mu. A yau ma dai kamar da kuka sani, a gurguje za mu leƙa, bari mu tare da dakta ɗin. Dakta, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum.
To, dakta, muna yi maka barka da rana tare da baka haƙuri na tangarɗar da aka samu, domin an bayyana mini yadda aka samu turka-turka da rashin communication a tsakaninmu da kai. To, muna ba da haƙuri akan haka.
Mu ma muna ba masu kallon mu haƙuri akan abin faruwa. Ba
Na'am, to alhamdulillah, na'am, to alhamdulillah, dakta, bari mu fara da karin kumallo ta cikin shirin da batun maganan kasafin kuɗi da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a ranar Juma'a. Kafin nan kuma mu zo mu duba turka-turka da kuma tone-tonen da aka fara yi dangane da batun maganan wato a haraji, dokar nan ta haraji da aka rattaba hannu, wanda tuni 'yan arewa suka sa kafa suka shure shi, suka ce ba da su ba, domin na ga ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya tana gargaɗin gwamnatin tarayya matuƙar ba yi gyara ba, ko da kasafin kuɗin ma sun ce akwai an nuna wariya ma ɓangare, musamman ita ɓangaren arewacin Najeriya. Bari mu fara da wannan ɓangare. Ya dakta ya kalli wannan tulin kuɗaɗe da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar na tiriliyan kusan 58 da ɗigo a 60 da wani abu? Mai dakta ya kalli wannan magudan kuɗaɗe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shakka wannan tafi na kuɗi da aka yi na wannan shekara, gaskiya da Allah ba taɓa kasafin ma da ya kai tiriliyan 40, amma kuma amma sani na ina jin ko an yi amma ban sani ba. Amma wannan a ce ya yi tsalle ya tafi tiriliyan 50. To 50, mutane za su duba tiriliyan 50 fa, wani mai tiriliyan 1 ba wani bai santa ba. Ce tiriliyan kuma ba su kan an sa tiriliyan 50 ba, amma nan shekara 8 ko 10 da suka wuce, kasafinmu ko tiriliyan 20 ma baya wucewa, amma yanzu ya kai tiriliyan 50. Tabbata shugaban zai bayani me da menene za a yi da wannan kuɗi. To amma duk da haka tiriliyan 50 sai nake ganin ni a fahimta ta na talakan ƙasa sai nake ganin yayi yawa. Abin da yasa nake ganin yayi yawa, za mu yi ba mu ciwo bashi a wata ƙasar ba, to da sauƙi. Amma idan mun takura za mu yi dogon budget haka kuma sai mun je mun, to ana ga watakila da bai kai wannan yawan ba, watakila ai da ya yi mana abin da muke so a yi mana. Shi kamar mutum yana cin jama'a idan tana.
Najeriya 200 da wani abu, ba dama a ce duk abin da ake so sannan ake so sai an yi shi. Idan ba za mu dinga control ɗin kanmu ba, muna son bai sake cin zaɓe shi 2027, to kafin ya ƙara mulkin sa fa ana neman kaiwa tiriliyan 100 ko tiriliyan 80.
Akwai alaman haka.
To na rayuwa control ake yi, komai na rayuwa. Kai control ba, ko a gidanka da kake kwanciya, idan baka sa komai akan tsari da ya kamata za ka iya ba, to in baka ɗauki tsarin da ba za ka iya ba, kullum sai dai kai ta shiga cikin rigima, cikin rintsi, kuma ko nawa kake samu ka dinga ganin bai ishe ka ba. Amma idan za ka sa kanka a tsarin da kake ganin shi ne abin da za ka iya yi, kuma wannan shi ne abin da ƙasarka za ta iya ɗauka. A ce mu ta loda kanmu lodi, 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 kuma nan a wajen ta shi ke tatsa arzikin Najeriya take samu. To ni ina ga da bai kai haka ba, ba suka nake a wajen shugaban ƙasa ba, amma ni in da kai haka ba, to da ni a wuri na da hakan ne yafi, kuma watakila ba sai an ciyo bashi ba, aka ji sai an ce sai an ci tiriliyan kaza. Wannan kaga kamar ni dai a wajena ba haka nake so ba. Na san gwamnatin tarayya tana aiki wuri wuri daban daban daban, kuma uba uwa da tsaro na ƙasa. Kuɗin da gwamnatin ƙasa take kashewa a jan maganar tsaro na ƙasa wa kuɗaɗe ne mai lissafi ba su ba. Amma duk da haka ni a wurina a wannan kuɗin sun yawa. Kawai dai Allah ya sa majalisa ta zartar masa, kuma na alheri duk abin da aka yi alkawari za a yi aiki a kansa, to a tabbatar an yi. Kuma 'yan majalisa in an sa hannu ba, to 'yan majalisa ya kamata a ce a duk wurin da ake ganin arewa an mana zarra ko an mana gibi, to tun mu arewa mu ne mai masu zaɓar Tinubu, ya kamata su fito su gaya masa muna so mu gaya mu na arewa cancanci a sake zaɓa. Amma fa suna kuka suna cewa in an tashi kasafi ana shaƙe su, ana takure su, kuma kullum ana cewa arewa ce ta fi fama da talauci. To a irin wannan a yi budget a ba mu kankanin rabo, a ba mu bai dace da arewa ba. Irin wannan ita ce take kawo rashin aikin yi, kuma rashin aikin yin nan ga wani abin da zai sake shi a samu kamar ƙarin 20-25% na rashin aikin yi. Harka aikin gona da ya zama ta tsinci kanta a duk mutumin da ya je ya noma ya kawo a kasuwa, in ya zai amsa an nema dariya ma ake saye. Saboda me? Saboda shi ina ganin in bai sai da shi 45,000 ko 50, ina ganin ya hawaɗi ko nawa ya kashe a aikin gonar ya hawaɗi. To kamar yanzu noman rani na damuna ma kenan an samu wannan matsala. To kamar na rani da shi sai an sai mai ma kafin a ce an yi shi. Ina ake tsammanin yiwuwarsa? Ai wato abu ne wanda zai zama mutane da yawa, matasa masu yawa, hakan sai ta zama musu a ainihin rashin aikin yi. Amma dai a ni kawai dai a taƙaice kiran da zan wa shugaban ƙasa, arewa idan jihar yamma tasa ce, to arewa ma tasa ce. Duk shugaban da ya fito daga jihar yamma, da farko 'yan jihar yamma sai sun juya ma baya. Abiola da ya ci zaɓe daga ƙuri'a arewa ci zaɓe. Obasanjo da ya ci zaɓe har sau biyu da ƙuri'a arewa ci zaɓe. Shi kansa Tinubu da ƙuri'a arewa ci zaɓe. To dan me kuma mu za a dinga cutar da mu, ana takure mu, ana makure mu? Wannan ai ba adalci ba ne. Kuma wannan ana nufin kamar ana dimokuraɗiyya a ƙasa. To mu fa dimokuraɗiyyar tana neman ta zama ba ta da amfani a arewa, in dai kullum aka tashi mu za a matse. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake, dakta. Baya ga batun maganan kasafin kuɗi, mu leƙa majalisa inda muhawara ya ɓarke, inda wani ɗan majalisa ya je tone-tone ya ce akwai fa matsala a batun maganan dokan nan na haraji da aka ba aka sahale da shi, wadda suke ganin cewar abin da suka tattauna, suka tafka muhawara, suka amince da shi.
Da ra'ayin 'yan ƙasa daban da abin da suka gani ya fito daga fadar shugaban ƙasa wanda ya rattaba masa hannu, wadda ana ganin cewar kaman biri ya kama da mutum, irin zarge-zargen da aka yi a baya na cewar akwai fifiko, akwai nuna ɓangaranci dangane da wannan haraji, musamman da 'yan arewacin Najeriya suka ji cewar ƙasar Faransa ita ce za ta jagoranci karɓan wannan haraji. 'Yan ƙasa suna ganin a lokacin da tsaro ya taɓarɓare, abubuwa suka kayan more rayuwa yake yin ƙasa, 'yan Najeriya suna cikin wani halin wani firgici na tsoro da kuma taɓarɓarewar tsaro. Shin dakta, daidai wannan gaba, ku ne kuka ga shekaran jiya, kun ga jiya, yau ma kuma gashi ana damawa da ku. Me dakta zai iya ce a kai?
Ba sai ka ma ba ma sai ka zuga ba. A haraji da ake ƙoƙarin bullo da shi, ka san sai ya zama fahimta ta zama fahimta a majalisa. Waɗansu suna goyon wata fahimta, waɗansu suna goyon wata fahimta. To shi haraji da ka sani a duk duniya da haraji ta dogara, duk duniya da haraji ta dogara. Har Saudi Arabia nan da kake gani ana cewa ba mai arzikinta, to ko ruwa za ka sha a Saudi Arabia, ko shinkafa kaza, kana da shinkafa kaza, to ko shinkafa za ka ci a Saudiya sai an yanki harajinka, balle kuma uwa Amerika gidan zalunci. Amma bancin abin da shauran wurare, duk abin da aka takura mutane aka karɓi wani abu daga wajensu, ana ganin ga abin da aka yi da abin da aka karɓa. Ba a takura mutane a karɓa haraji su ba, kuma wanda ake kukan agunsu ne ma za a fi karɓa harajin nan arewa, su ne ma suke su mai da mu, ne ma suke su mai da mu biri boko. Ka san biri boko? In ka ga biri yana da tsananin, in ka ga biri yana da tsananin wayo, amma ne ya yi boko, to bai boko ba. To su kullum ɗaukar mu suke yi duk kaifin tunaninmu, duk yadda muke, amma mu har gobe gani suke mu ba mu da ilimi. Haka duk abin da aka tsara da suka ga dama, abin da ransu yake. To ba haka arewa a da ce take da mazauni a ce a ilimi ko ne. Bari in rantse maka da Allah, wallahi Allah, in ka tara yawan mutanen da suka yi ilimi ka haɗe su ɗaya, Allah su fi na jihar yamma a yanzu, Allah fi na jihar gabar a yanzu. Ka tare na jihar gabar wanda suka yi farkon yanci har zuwa yau, in ka tare na jihar gabar, wallahi in ka tara na arewa sun fi na jihar gabar ɗin yawa. Kuma wallahi in ka tare yan bokon da suka yi tun daga a jihar yamma, tun daga independence zuwa yau, wallahi in ka tare nasu, ka tare mu nan ba, wallahi mun fi nasu yawa. Saboda haka su inda suke ɗaukar mu a da reni ne irin nasu da suke wa arewa, an riga mutanen su, an wuce duk kwakwalwarsu, an wuce duk su, domin su ɗan kudu gajeren sani gare su. Sannan na abin da za ce muka gajeren sani gare su, a daga 1960 masana suka fara fitowa fili. To ko daga 1950 suka fara fitowa fili ko, to ai mu masananmu a nan arewa muna da masana shekara 500 da ta wuce. Akan Shehu Usman Dan Fodiyo ma ne ya jaddada muke shekara 200 da ta wuce misali. Kuma aka taho, aka taho, kafin a inda suke takamar Bature ya shekara 100 a wajen su, kuma Shehu Usman ya kusa shekara 300. Kuma kan Shehu Usman ya zo da musulunci a arewa kusan shekara 700 Shehu Usman ya zo. To dan menene su yadda suna ganin mu fa, ga mu da daɗin sha'ani, ga mu da daɗin harka, ga mu da kirki da mutunci, ga mu da halaye da ɗabi'u na ƙwarai. To su ba su san ilimin da muke da shi wanda yake su ba su da shi, su ba nan muka iya abin duk da za mu iya ba. To na bokon ma, kar ma ka ba je na islamiyya, na bokon ma a yanzu wallahi duk wanda ya ware kuɗin ta ware mun fi su yawa, yamman ta ware mun fi su yawa. Saboda haka kada a zo wajen abin da ya shafi majalisa, su in mutumin su ya fito, ko Goodluck arewa ce ta zaɓe shi, idan mutumin su ya fito, wato a taƙaice da gudu zai taho arewa yana neman ya za a yi a dafa ma ba ya ci zaɓe.
Amma da ya ci zaɓen nan ba, sai ya dinga nema ya mi'ara koma baya, ya zama mutanen sa yake so ko mutanen su yake kula da su. To ina kira dai ga a gyara haraji, inda da aka ga an cutar, a yi ƙoƙarin a ga 'yan majalisar mu na arewa, sanar rep, su dage, su jajirce, su nuna duk wani material da ake nema a zama daga arewa ake samu. Kada in sun je majalisar ko sun je abu su dinga ganin kirki da mutunci na ɗan arewa kawai. Mun sai dai mutunci, ba za mu yaƙi abin da ake yaƙan mu da su ba, ma'ana mu yaƙi abin da ake yaƙan shi, wato in sun samu damar su juya mu yadda muke so. Ya kamata su ƙara dagewa, su zama mu su ne idonmu, su ne kuma tunaninmu. 'Yan majalisa, 'yan sanata, su ne duk wa'annan su ne. Ya kamata su dinga jajircewa, su dage. Bayan wannan kuma, saboda Allah, ni ba na faɗa laifin gwamnati, kuma ko gwamnatin ya mulki ta zo haka za ka na magana banta inda ta yabo, inda kuma nake ganin ba daidai ban faɗa. Ya za a yi a ce wata ƙasar Faransa ita za ta zo ta yi mana jagorancin karɓar haraji? Ƙasar Faransa nan kana gani ƙasashe wajen biyar da take takama da su a West Africa, ko kaga dai Mali, kaga Gini, ko
Ga Burkina Faso, ga Niger.
Kaga Burkina, kaga Niger, ko kaga haka nan.
Na'am, to wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku tattaunawa tare da Dr. Bature Abdulaziz, inda muka dan samu tangarɗa na sadarwa wadda abin da ya hana mu yin shirin ma kenan a makon da ya gabata. Muna dai ba da haƙuri kan haka saboda yanayi ne wadda kowa ya san layukan ƙasar nan, sadarwa ɗin sai a hankali a 'yan kwanakin nan. Abin da ya hana mu yin shirin ma kenan a makon da ya gabata. To amma bari mu je ga dakta ko na'urar tasa ta dawo hayyacinta. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je wata rabin lokaci don muka dawo kuma shirin zai ɗan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku, mun je hutun takaitaccen lokaci ne saboda tangarɗa na sadarwa da aka samu daga wajen dakta, inda na'urar ta dan samu tangarɗa, ma da yanzu dakta ya dawo. To dakta, barka da dawowa.
Barka ka dai.
Yawwa, to alhamdulillah, kamar yadda na shaida muku, ko da makon da ya gabata ma ba mu samu daman yin shirin ba saboda tangarɗa na na'ura da aka samu na sadarwa, amma da yanzu shirin zai ɗora, ga mu ga dakta ya dawo. To dakta, barka da sake dawowa ta cikin shirin.
Barka ka dai.
Yawwa, to alhamdulillah, za mu so dakta ya ɗaura inda dakta ya tsaya ne, inda yake magana akan ita Faransa, inda ta wato 'ya'yanta ta yi watsi da ita, wato su Burkina, su Mali, su Nijar da kuma sauran ƙasashe. Me dakta zai iya cewa?
Ba zai bari ba a yi.
Na'am. To tare da fatan dakta yana tare da mu. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ake nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun je da tana ke ta zuwa tare da Dr. Bature Abdulaziz, kasancewar muna tattauna da shi ne ta manhajan Skype, wato ta hanya ne mai dogon zango, inda shi dakta yana gidansa da ke jihar Kano, mu kuma muke nan ɗakin watsa shirye-shiryen mu da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Bari mu je ga dakta. Dakta, barka da wannan lokaci.
Banda na rage baka ta bayani.
Na assalamu alaikum warahmatullah. To wallahi har yanzu dai muna ta ƙara ba da haƙuri, inda dakta da yake ta bayani dangane da abin da ya shafi ya za a ce ƙasar Faransa wadda take na. To ga dai dakta ya sake dawa. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abin da ni nake sallama ma ba zan ansa ba, balle na ci gaba kada kai ya tsaya.
To muna godiya.
Abin da ya zama Faransa ta rasa Gini, ta rasa Mali,
ta rasa Burkina. To wannan haka yake masu kallon. To muna da baku haƙuri. Ga dakta zai ci gaba. Na'am dakta, muna tare da kai. To wani haka yake masu kallon mu, shirin da na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. To ga dakta ya dawo, dakta zai daura daga inda ya tsaya. To dakta, muna tare da kai.
To a kamar yadda koma ba ko ba jini ba.
Na'am.
Kamar yadda Gini ta fita daga su, Mali ta fita daga Niger ta fita daga su, Burkina ta fita daga su, ga su fitar da Benin Republic. Da sun fitar da Benin Republic, da gaba ɗaya fa sun kewaye, da gaba ɗaya sun kewaye a Nigeria, sun rufe ta ruf tun daga Chad ga kamar nan gefe. Kaga ƙasar Faranshi guda biyar kenan ko guda shida kenan wanda Faransa take amfana, ba a ji na fa.
A muna tare da kai.
Amfana. Wace Faransa take amfana, amma sun san idan suka zo suka samu kankanewar dama a Najeriya, ai damar Najeriya ita kadai amfanin da za su samu ya fi na wayannan ƙasashen guda shida. To don menene za a ce za a ɗauko su daga can an kore ta kuma ta dawo cikin mu a cikin Najeriya, ita za mu karɓa, ita ce za ta yi jagorancin wannan wacce bata san kimar arewa ba.
To wannan haka yake masu kallon mu, tangarɗa dai ta sadarwa kamar da kuka sani ƙarshen shekara yawanci a su kamfanonin sadarwa na Najeriya suna ƙoƙarin inganta na'urorinsu. To ga dakta ya dawo. Na dakta, muna jin ka.
Da kawo Faransin nan bata san kimar mutanen arewacin Najeriya ba, bata ma san kimar Najeriya ba. Don abin da yawa da aka kullawa Najeriya za a masa na juyin mulki ko na cin amana ƙasa da ƙasar Faransa a duk sai wanda da ko 'yan kidnapping ɗin nan da suka yawa a yammacin arewa. To ai da zancen Faransa a ciki, amma yanzu saboda ta ɓata wanda take wa mulkin mallaka take so ta shigo Najeriya ta sake yin tsindin a abin nan ɗin Najeriya. To wannan nima kaina tunani na kaina bai kai ba, ni ma kaina tunani na bai kai ba, ko kuma a'a wayewa ta bata kai ba, me za a ɗauko Faransi? Ai da soja cibiyar tattalin arziki na Najeriya bai kamata a ɗauko wata ɗan ƙasar waje a ɗora shi a kai ba.
In an ɗora shi a kai, to ai an yi baya ba zani, ɗaurin zanin ku gaba ana ganin sa gashi a dabar can, kuma yana can a tube yake. Saboda haka Faransa ba ta da hurumi a Najeriya. Idan za su bayar da shawarwari a manya-manyan ma'aikatan gwamnati, a shugaban ƙasa, a majalisa, shawara za a iya bayarwa, amma ba a ɗauki Najeriya. Ana gudun ɗan Najeriya kai a kai ya ci kuɗi. To ka ɗora ɗan waje a kai, sai ya ci kuɗi ninkin wanda ɗan Najeriya zai ci. Saboda haka ni dai a tunanina da ra'ayina, ban goyi bayan ya zama Faransa tana cikin wannan harka tsundum ba, ba ta bace. Yawwa, mu ba renon Faransa, mu dinga harka da England ya fi mu dinga harka da Faransa nan. Me ai shi sa ma maƙotan namu ma suke ta zargin mu, suna cewa muna nan muna ƙoƙarin mulkin su, muna nan ana ƙoƙarin Najeriya za a yi musu wani abu. Ba ruwanmu da su, ba ruwan su. Kamata maƙotan mu su harkar su, mu ma mai harkar mu, Faransa ta yi harkar mu ma mai harkar. Za mu iya, muna da ilimi. Waɗansu mutane kana gudun ka a cuce ka dala miliyan na, kuma za ka je ka ɗauko wanda zai cuce ka dala miliyan 100, ba ma ka san ya cuce kan ba, kuma ya san sirrin ƙasar ka wanda kake kowa yake gina sirrin, baya san me ake ciki a ƙasa. Na'am.
Na me dakta zai iya cewa dangane da zargi cewar akwai fifiko da ake yi wa 'yan arewacin ƙasar nan ta abin da shafi kasafin kuɗi ko kuma cikin dokar nan na haraji wanda ake ganin zai iya komar da arewacin Najeriya baya? Shin ya dakta ya kalli wannan zarge-zarge?
Ya kamata ya yi mutanenmu ne a majalisa ba su haɗa kai. Mutane ba su haɗa kai a majalisa. Ya kamata abin da zai ta arewa da ɗan APC da ɗan PDP da NNPP da ɗan APGA, kowanne ya kamata ashe APGA ta mutanen kudu ce, amma duk ɗan APGA ma da ke arewa, idan abu ya taso ya zama na cewa za a cutar da arewa, ba sa haɗa kansu a Senate kuma ba sa haɗa kansu a Reps. Kuma bi ke faruwa, shugabanni na sama, duk gwamnatin da aka yi sama sai ta saye waɗansu kuma ta bar waɗansu. Duk wanda ka ji suna yin ba da haɗin kai, daidaitawa aka yi da su saboda Allah. Wa'anda kuma kaga suna san dage akan su lalle sai dai daidai gaskiya a all the time ma daga su ake ko saɓani ko rashin fahimta ko a ce ba sa son gwamnati. Gwamnati ai dole an zaɓa ka bi ta, dole kuma ka yi ita, amma za a ce ba a son ta ba. Amma kuma ita gwamnati ba za ta ce ba ta son area da kuka ba dama ka so mutum ko kai ba ya son ka, ba ya son ƴaƴanka, ba dama je kai ne.
To wannan haka yake. Na'am dakta, ka yi ci gaba in ba gama ba.
Ya na gama.
Na'am, to wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar maki ne ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Dakta, bari mu kalli sha'anin tsaro. Ya kalli kamun ludayin babban ministan tsaro wato Christopher Musa tare da ƙaramin minista takwarar aikinsa wato Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara. A 'yan kwanakin nan ana ta samun nasarar kwato waɗanda aka garkuwa da su, musamman ma su ɗaliban na jihar Neja da na Kebbi. Duka dai zuwa yanzu ya cewa duka ɗalibai da malamai sun shaƙi iskar 'yanci. Shin me dakta zai iya cewa kan waɗannan abu?
To alhamdulillah, zan ce alhamdulillah. Ai kaga hare-hare ma masu zafi a lafa, kuma da basu lafa ɗin ba ma, kaga ga wata ɗaya zuwa yanzu an fi wa masu mugun halin annaci, kaga ana yawan ritsa su, ana yawan ta kama su, ana yawan kashe manyan su cikin yan nan su wanda aka sanar cewa guda biyu, kuma guda biyu nan kowanne akalla a dabasa kila yana ɗauke da mutum ya fi 100 ko 100. An kashe shi, dole za a kashe wa'anda suke masu bin. Saboda haka tsaro kam saboda Allah da Annabi yanzu ya motsa daga inda yake, kuma masha Allah musu godiya a daɗin da suke ta ƙoƙari, kuma ne musu godiya a yanzu suka ƙara ƙoƙari.
Ƙasa ya ƙara ƙoƙari kuɗin tsaro, ya kuma ƙara ya sake garan bawul a tsaro, kuma a ainihin wato taka tsantsan daga shauran jihohi da suke barin makarantu ba da tsaro, shi ma kaga duk an ƙara gyarawa, an sa hankali an kaga abin a yaba ne. Ka san sa kullum take suka NGOs masu yayata abu, amma ba masu ƙoƙarin su faɗa nasarar Najeriya ko kuwa rashin nasarar ta ba. Su kullum masu irin NGO ɗin nan masu maganganu marasa daidai, masu yi wa Turawan waje aiki a shirin su Amnesty da sauransu, za ka ga ina kasa shi ne za ka ji zancen amma Najeriya tana samu, za ka ji sun yi shiru ba nasara. Kuma nasarar da ake samu, sai ka ji ga Najeriya ta kuskure aka kai wani waje hari wanda ba nan ake nufi ba, sun yayata shi. Ya ce wani babban irin wannan 'yan ta'adda bayan an kashe shi sai da aka yi. To yanzu kai shiru sai ka ji wani ɗan adam ya ce an kashe mutum kuma an yanke ka. Shi ko ya kashe mutum ya fi 500 inda suke. Ka gani? To shi za mu ke zama na cewa irin nasarori na gwamnati, to ƙungiyoyi waɗanda suke NGOs suke aiki da waje, da rediyo ita ma irin ta waje, da talabijin irin wanda suke aiki a kuma Najeriya da yan waje, faɗin magana su dinga duba ta da ya kamata a dinga fitar da nasara wacce gwamnati ta samu. In ta samu rashin nasara ma a faɗa, amma a dinga faɗar nasara da ana ƙarfafa gwiwar jami'an tsaronmu. Amma ba mutum ya tashi saboda jahilci sai ka je yaban Burkina Faso. Burkina Faso ba da kake jin da gani Allah kai Kano ba ta kai Kano State ba, da ci gaban da komai da komai. Yaro ko zai sa gaban goshi yana ne burga gaban wani waje daban ne, ba wani abin nan bane ba. To alhamdulillah, a ta dai babban abu ma a murna da shi da ya zama na cewa gwamnatin Najeriya wannan sabuwar tsarin tsaro da aka yi, kankace kwabo aka daƙile juyin mulkin a Benin Republic. Duk fa nasarorin ne. Kaga da sa da Allah ya sa juyin mulki na Benin ya nasara, to da ta'addanci sai Najeriya tun da sama tafin kafata. Kaga yammacin ƙasar nan ai ba sa samun matsala da muke samu arewa. To da Allah ya sa juyin mulki yammacin ƙasar nan su ma da a kunna musu wutar fitina ta zama har sai ta ka gani. To amma inda Allah ya taimaka aka dace wannan juyi da nasara, ƙasashen nan tun daga adadin Gini, tun daga Gini ma, Mali, Niger, Burkina, Benin, haka za su je gaba ɗaya suna amfani da tashar jirgin na Benin, Kwatano, nan tashar jirgin za su dinga aiki. Duk ƙasashen nan da suke tawaye, suke Najeriya, mutuncin Najeriya, to da sun samu wannan port na Kwatano, da shi kenan da yaƙi ma za su faɗa Najeriya, ba ma 'yan ta'adda za a turo musu ba. Saboda haka duk nasarorin jami'an tsaro ne da garan bawul ɗin da aka yi, da shi ma da aka sa ido da aka sa aka ce mulkin kankace kwabo a Najeriya ta kai ɗauki. Shi waɗanda suke yan ba kamar misali irin su a Farfesa Olu Soyinka ya shiga yana fafaɗa gwamnatin fafaɗa maganganu. Ai da sa yan juyin mulkin sun kama da sai da haushin a rayuwarsa ƙarshe, kuma gashi su ma matsalar da muke fama da ita arewa su ma ta same su. Da sun samu wannan port a hannunsu, duk abin da ka sani na Turawa za su kawo a ce mutum Najeriya da wannan port, da babban nasara ce fiye da duk nasara da za a faɗa wacce aka yi sala aka daƙile kuma har guda ta. Kaga suka kama sojojin Najeriya, suka kama jirgin saman Najeriya. Alhamdulillah, Ministan harkokin waje ya je aka tattauna, amma fa a can sai kaga suna ta yi musu rashin kunya. Su sun fi ciwon wannan faɗuwar juyin mulki, domin da sun samu damar wannan juyin mulkin, to da port ɗin Kwatano kamar Burkina ma zai zama, kuma da port ɗin Kwatano kamar port ɗin Nijar zai zama. Kuma dama da Burkina da Mali amfani da port ɗin Kwatano dan Najeriya tana da wani abu, amma dai kayayyakin mala da shi ake kawo masa a ƙasashen duk daga port ɗin Kwatano yake zuwa. To da ba an daƙile jaran mu sun yi ƙoƙari an daƙile wannan juyin mulki, to da yanzu ƙasashen guda uku samu port, kuma cin mutunci da rashin kirki sai abin da Allah ya wanda su yi wa an gode Allah da Allah ya sa bai ba. Wannan kuma ƙaryata Turawa da suke mana kullun ƙaryar demokuraɗiyya. To da an wannan juyin mulkin na Kwatano, da demokuraɗiyya ma kusan ta karye a Afirka ke a wasu Afirka. Ka gani, sai abin Najeriya kawai da fama da waye da meye da ma'ana da daidai da daidai sai fita ake daga demokuraɗiyya. Ya kamata Turawa, Amerika mara mutunci da ba ta ganin kiman Najeriya, ba ta ganin kiman Najeriya, wannan kin da aka yi da demokuraɗiyyar su ce ta waɗi, kuma demokuraɗiyyar ce ta kare, kuma Najeriya ta saba za a yi ta hana demokuraɗiyya lalacewa. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake, Dakta. Bari mu kara har yanzu dai batun maganan tsaro. Tun bayan da aka samu wurare jihohi da suke makwataka da jihar Kano suke ta yin sulhu da mutane 'yan bindiga, musamman ma a ƙananan hukumomin Funtuwa da kuma a ƙananan hukumomin abin da ya shafi Malumfashi, wanda dai suke ala wato makwabtaka da jihar Kano, kamar ƙananan hukumomin irin su Bagwai, Shanono da dai sauransu. Tuni gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙudiri aniyar kafa wata runduna ta musamman, wato a Kano State Neighborhood Watch Corps, inda akalla aka ɗauki akalla mutum 2,000, wadda aka ɗauki mutum 1,800 da 'yan kai, wadda aka ba wa mata kuma 100, wato suka samu kaso 130, inda yau Talata din na 23 ga watan Disamba ake kaddamar da ita wannan kungiyoyi a can jihar ta Kano a filin wasa na Sani Abacha. Shin dakta ya kalli wannan kuduri na mai girma gwamna da irin yadda ya hoɓɓasa domin ganin cewar Kano bata faɗa komar wayannan 'yan ta'adda 'yan bindiga da suke ta da zaune tsaye a wurare daban-daban ba, kasancewar suna ko ana koro su daga can sannan kuma suna gangarowa jihar Kano, kasancewar jihar Kano jiha ce ta tattalin arziki, jiha ce ta cibiya da nazari da dai makamantansu, jiha dai da ta tattara komi nata daban ne a ƙasan gaba ki ɗaya?
Baka ce ta addu'a da musulunci ba.
Na'am, to insha Allah.
Yawwa. Wato shi yasa nake son wannan gwamnan na yanzu. Masu waƙa suna cewa wai da zafi zafi kan bugi ƙarfe. Ƙarfe idan ya huce an tabbata ba zai laushi ba, in ji mai waƙa. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Shata. Ai an san shi ko? Sai malamin Shata. To shi ke cewa da zafi zafi kan bugi ƙarfe. Ƙarfe idan ya huce an tabbatar ba zai laushi ba. Saboda haka gwamna wannan farar da ya yi lalle ne a yaba masa, a yi masa addu'a, kuma a tabbatar da wayannan mutane an kai su wuraren da za a ci amfanin su, kuma a tabbatar da daga wani wajen suke shigowa su zo su kawo harin da suke kawowa. Kaga wayannan wuraren da ka lissafa, bodan mu da su da Katsina, wani wajen bai fi kilo 20 ba, wani wajen bai fi kilo 15 ba, wani wajen da ya yi nisa ne ma zai kilo 50. Amma muna gab da gab da gab. To ya kamata a kai su kuma a haɗa su da kayan aiki, haɗa su kuma da kayan tsaro, a kuma sa tsofaffin sojoji ko tsofaffin 'yan sanda su ba su training isasshe na kare kai na kuma kama mai laifi a sauƙi, a ba su cikakken horo. Saboda wayannan mutanen da suka fara leko mana, wato idan suka ji daɗin abubuwan da suka yi labari suna kai labari, to ƙaruwa fa za su yi ta yi, ƙaruwa za su yi ta yi. Saboda kamar yadda ka sani, a da arewacin Katsina State shi ya fi ɗaukar zafi a da, amma daga baya Sai kuma ya zama kudancin Katsina State, sai ne zafin ya dawo nan, ya dawo nan daga Kankara ko kuma daga ɗan bayan Kankara, abin da ya zo su Funtuwa, su ina ne, su Bakori, su waye, su Malumfashi, sai ya zama kuma nan ne ya fi shiga cikin irin matsalar da za a ce la haula wala quwwata. To su gwamnatin Katsina suna rantsuwa ba za su yi sasanci da 'yan ta'adda ba. To ni sai nake godewa local government na Katsina State, da yawansu daga arewaci da suka sasanci suka ɗan samu zaman lafiya. Kuma da yawansu kuma sasancin nan kuma zai sa tsaro ya ƙara shiga wurin, tunda ana ɗan zaman lafiya zai zama tsaro kuma ya je mamaye wurin da ya zama da ba tsaron gana saboda zaman lafiya. To sai suke barin wurin da aka yi sasancin da su, suke komawa inda ba a yi sasanci da su ba, shine kudancin Katsina State, inda suka iyaka da Zamfara da inda suka iyaka da Kaduna State. To na Kaduna State da suka rabu, ƙarfinsu dama akwai su a dajikan nan na Niger, jihar Niger. Amma da suka rabu biyu, tunda waɗanda suke ganin daga dajin nan na Birnin Gwari zuwa Katsina bai kai ko kilo 100 ba ma, 'yan kilillika ta wani wajen ma bai fi kilo 30 ko 40 ba. Saboda haka sai suka ina ne ya kamata su koma Zamfara da zafi, sai zama kawai suka komo kudancin Katsina. Kudancin Katsina nan kaga sun rufe musu. To su kuma Katsina sai ya zama da suka ga gwamnati ta dage dai ta ba za ta yi ba, su kuma ga wahala suna sha. To waɗansu daga ciki sai suka fara daidaitawa da 'yan bindiga. To ai daidaitawa da 'yan bindiga ai samun dama ce a wajen gwamnatin kanta, domin aka daidaita da su suka daina fitina wajen, kaga gwamnati za ta faɗaɗa tsaro a wajen, yadda zai zama ko da an dawo abu ya sake lalacewa, a taƙaice a wajen gwamnati ta riga ta mamaye wuraren. To sai suke ganin kaman to ina ne ya fi abu, ai ga tukunya can akan wuta, mai jihar Kano take dafawa, su dinga leƙawa suna tsamo nama, suna tsamo nama, suna zuwa suna ganin kaman ba su da wata matsala tun da su samu Kano. To inda Allah ya taimake mu, Kano tana da abubuwa da yawa da take cewa ake cewa yaro ko da mai kazo an fi ka. Wato a Ƙur'ani hidimarsa, Annabi hidimarsa, sallallahu alaihi, sadaka hidimarsa, ko? To duk inda ka sani a duniya da wuya ka samu wani waje wanda ya fi rukunin Kano State, da wuya. Kula da addini, da wuya wurin da ya fi rukunin Kano State. Duk ƙasashen Larabawa da kake jin ganin su, ai da yawan su suna ne. Kamar kai ai saurayi ne ko?
Na'am.
Abdul, Ai saurayi ne kai ko?
Na'am. A ƙwarai da gaske.
Kamar kai a ƙasashen Larabawa da kai saurayi ne baka isa sallah ba.
Subhana.
To ko kaga a shekarun da kake da shi, in aka raba su uku, kashi biyu baka taɓa sa wasa da sallah ba. A kashi biyu. Kashin farko ko kana ma ƙaramin yaro. Ko? Kamar misali a ce shekarar ka 60.
Na'am.
Ko? Kaga shekarar 20 kina matashi. Yanzu shekarar baka taɓa yadda kai wasa da sallah ko ka raina sallah ba. To su can a ƙasashen can, yaro ɗan shekara 18 ko 20 ko 15, 25 ko 30 ma, ai ba kowa ne ma ya damu da sallah ba. Za ka je masallatan unguwanninsu sai ka ga liman mutanen da suke ciki ba su biyar ko shida ba. To mu ko nan a azumi za ka ga mutum in ba dan hukuma in ya ci abinci za ta kama shi ba. Da yawan matasan nan a gidajen su ba su azumi na ƙasashen Larabawa. Amma mu nan za ka ga yaro in dai ya shekara 16, 18, shi kunya ce ma gan shi baya azumi. Saboda haka mu nan Kano abin da muka yi shahara akan wayannan ababai na tsare a dokokin Allah da Annabi da kuma abin da suka ce a yi umarni da yi aka yi. To shi yasa addu'an nan a Kano za ka ga duk abin da ya taso kawai ba ka ce ya lalace. Domin dama mu Kano ana kirarin da duk masifar da take faruwa, ran da aka ce ta zo Kano, to waɗansu kwanciya suke su bacci ma ba don komai ba, yadda ta je haka za ta fita insha Allahu rabbi. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna, za mu ta taimaka masa da addu'a, za mu ta kiran jama'a da duk suke sauraron talabijin ɗin nan da sauran wurare da muke bayanai, za mu ta kiran jama'a Su ba jami'an tsaron wannan waje cikakken haɗin kai da goyon baya da ba su ainihin sirrin abin da zai sa su ci nasara. Kuma shi mai girma gwamna, shi ma ina ba shi shawara, in aka ƙaddamar da waɗannan mutane, to a samu tsofaffin sojoji da suka yi ritaya marasa laifi, inda zai zama na cewar sun ba su training da duk ya kamata a ce an ba wani wanda zai yi aikin soja, su ba su training. Don su wayancan yaran 'yan ta'addar ana ba su training, kuma cikinsu akwai tsofaffin jami'ai waɗanda za ka ga sun yi saitin mutum daga nesa, in sun harbe shi kuma sun same shi. To masu horon ne su horon kwantan ɓauna, yadda ake kwantan ɓauna, yadda su za su yi kwantan ɓauna, yadda kuma za a yi musu kwantan ɓauna za su gano. Kuma ya wadata su da irin ƙananan jiragen nan, a jiragen, ni kullum zan manta sunan su, na masu tahin nan ƙanana, drone. Ko ya wadata su da drone, yadda zai zama na cewa ko ihu ake yi, barayi suna kammala mutane kafin su fita, drone ya tashi a saman barayin yana kallon su, ne musu hoto. In ma mai makami ne, inda halin zai kai makami, in ba zai kai ba, ina kallon su, ina musu hoto, kuma ina bin inda suka bi, yana ɗauko hoton hanyar da suka bi suka fita. Kaga zai taimaki jami'an tsaro. Kuma wannan jami'an tsaron da ka ji an ɗauka na jihar Kano, to ai ba wai su iya na Kanan ba ne, haɗuwa za su yi da mutanen a gwamnatin Najeriya, ya zama a aiki tare, yadda zai zama na cewar da ƙarfi da ƙarfi a haɗa a nemi nasara, kuma za a same ta. Amma mai girma gwamna, a ba su, bayan an ba su horo na ƙwarai, kuma a wadata su da yara wanda suka san drone. Daga cikin gari da yaro ya ji ana fa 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 bindiga, ya tashi drone ɗinsa sama. A taƙaice drone duk abin operating ɗin da ake, drone yana ɗauka. A taƙaice na aiko da saƙonni ƙasa. A taƙaice su kansu ma masu ɓarna in suka gaji da drone a saman su, ai ba su samu nutsuwa ba. Saboda haka duk irin wayannan abin na dabarun yaƙi na san kowa yana da su, amma wani abin sai ya kwanta, mutum ya ga ya manta ma da zancen, sai ya ji ana zance irin wannan abin ya tuna masa. To lallai ina kiran mai girma gwamna a ƙoƙari irin nasa, a kuma sadaukarwa da narke ya zama kamar shi amma ya fi talakan narkewa. Wallahi sai dai abin da za a ce masa, sai dai a yi masa addu'a, mahaifiyarsa kuma Allah ƙara mata lafiya, mahaifiyarsa.
Na'am. To alhamdulillah, Dakta, makalli turka-turkan Alhaji Aliko Dangote, wadda ana ganin cewar shi kaɗai gayya ne, kasancewar shahararsa ta kasuwanci da kuma irin gudumawarsa da yake bayarwa wajen haɓaka tattalin arziki. A makon da ya gabata an samu turka-turka tsakaninsa da shugaban wato miluwa da harkokin man fetur, wato Faruk Ahmed, wanda har ya kai ga cewar shi Faruk Ahmed ɗin ya yi murabus daga mukaminsa bayan zarge-zargen da shi Aliko Dangote ya yi masa na almubazzaranci da wasu kudade, musamman ma wato kai 'ya'yansa makaranta masu tsada a ƙasar Switzerland, wanda ake biyan magudan kuɗi a matsayin kuɗin makaranta da dai sauransu. 'Yan Najeriya suna ta magana, suna ta tofa nasu albarkacin bakin dangane da wannan turka-turka. Shin me dakta ya fahimta dangane da wannan al'amari, musamman gani yadda Aliko Dangoten suka sako shi a gaba?
To, a ni dai kullum tunda muke ɗa a jihar Kano, idan na cika baki zan ce ba mu yi ɗan da ya kai Aliko Dangote muhimmanci ba, amma kasuwanci. Ka cika baki, sarakuna su ce ga mu, ga malamai, ga abu. To za ka ji ce a kasuwanci. Muna da mutane manya-manyan mutane waɗanda suke da su da Aliko Dangoten kan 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 ne, amma da yake sunan Alikon ya ɗan fito fiye da nasu, shi maimakon a yi ta rububin mukami ko a yi ta rububin daraja ko girma, wanda ya ɗan fin sai a yarda cewa eh ya fi. Allah kuma ya dafa masa, Allah ya kama masa, Allah ya kare shi. Wani kuma mutum ƙwaya ɗaya wanda ya Najeriya ko ya taimaki Najeriya tun da aka kafa Najeriya har zuwa yau, Turawa da suke mulki da suka zo suka ba mu mulkin, da mulki yake tafiya daidai, da mulki ya zo baya tafiya daidai, ba a samu wani mutum ƙwaya ɗaya ɗan da ya amfani gwamnatin Najeriya da ya kai Aliko Dangote ba. Kawai a kuma dabarun da Aliko yake yi, Yana sauke mai, yana kawo wa jama'a sauƙi, kuma yana yin mai mai quality. Nasa quality ya fi kowane mai za a kawo. Super, shi nasa super executive ne ma, amma kan na shiga turancin da ba da shi, shi nasa super ya ma wuce super, ko ba haka ba? Saboda haka mansa, takinsa, dukkan ma nasa qualitative ne, wato high quality ne, standard ne na Turai. Kuma na goyi bayan yadda yake bi ya wato wanda za su yi masa, wanda suke so su rufe shi. Na goyi bayan yadda yake ƙoƙarin ba a rufe shin ba, kuma rufe shin nan in ya tashi buɗewa ko a rufe shi, sai ya buɗe da yawa jama'a sauƙi. Amma abu ɗaya nake roƙon Alhaji Aliko, hada dai ba roƙo ne ya kamata a ce a yi shi a talabijin ba, amma a talabijin ɗin ma za a yi shi. A mutumin da ya kasa na arziki, na daraja, na ƙa'ida, na meye, wani wata hayaniyar bai kamata ya shiga cikin, domin ya yau ko kana da kyau an ce ka ƙara da wanka. Shi yasa addinin Musulunci ya koyar da mutane maslaha, ya fara da ƙanƙanuwar. In kuka ana yaƙi da ku, an ce ku ba Allah ba ku ba, ku ba ku yarda da Annabi ba, za ku ba Allah ba, gunki za ku bi, kun yi mataki dai na yaƙi. To ko an fara yaƙin da ku akan ƙungiyar Allah kuma an nemi, to shikenan, ba za ku ba Allah ku ba Annabi ba, gashi ƙasar da muka mamaye yanzu ta zama tamu ta musulmi, ku biya jizya. Ko in suka ce ba za mu ba Allah ba, za mu Annabi ba, ba za mu biya jizya ba ma, kaga an ba su alternative biyu, sun ki ɗaukan ko ɗaya. To na uku sannan yaƙi. To kamata yayi shi ma mai girma Aliko Goje, wanda yake a yau wanda iyayenmu da suka mana abun ban da ba ta ba sun riga sun tafi, a yau shine a gaban kowane Bahaushe. Da Khalifa Isyaku Rabi'u yana nan, shine a gabansa. Shi Khalifa shine kamar ma mahaifiyar Alikon a hannun Khalifa da babanta zai musu Sunusi Ɗan Tata, a Khalifa ɗin ya danka ta, ya ce ga amana nan a kula da mahaifiyar tasa da shi kansa Aliko Gote. Aliko Gote shi ma kamar Khalifa uba ne a wajensa. Kuma Aminu Ɗan Tata ba shi ma uba ne a wajen Aliko Gote, uba na jini ma, na jinin nan. Alhaji Sunusi Ɗan Tata ɗan uwan Alhaji Aminu ne, uban da ya sanni ko. To shi ma wani mutum ne shahararre fitacce, a in ba dan tasowar matasan nan ba, dama biyun nan su ne a arewacin Najeriya fitattu kuma a nutsatsu. To Allah kuma ya kawo wannan bawan Allah. To tun da wayannan biyun manyan sun kau, yanzu ina da nawa da na fi so a sa min a gaba, amma idan gaskiya za a faɗa, shi wannan ɗin ya wuce nawa, ya ɗan gota nawa, amma fa ni na fi son nawan ma da shi. Ina son a ce 100%, amma 101% na Samadu. Ai kaga dai kawai na ɗora. To ya suka ba ni albarka Alhaji, ya mai albarka suka ba ni. Ka gani? To shi ƙaunata da shi, ƙaunata da shi, wallahi tallahi Alhaji, ba za ta ƙirgu ba, za ta misaltu ba. Amma idan ya ɗauki wannan tsari irin na addinin Musulunci.
Na'am, muna godiya ƙwarai da gaske Dakta, gashi lokaci ya hararo mu.
E biyo ma yadda zaka bi Allah da Annabi ka ce ka ƙi. To mun mamaye ƙasar ka, ka ba mu haraji ka ce ka ƙi. Kenan yaƙi kake so a yi. To muna son shi ma ya dinga bin wannan da ya samu sauƙin maƙiya, sauƙin abokan adawa, sauƙin abokan wa'anda za su koma gefe su ne masa wa'yansu abeban da ba wanda ya san me suke shirya sai Allah. Ko me za su shirya, Allah zai kare shi.
To muna
Amma duk da ka san Allah zai kare ka.
Muna godiya ƙwarai da gaske Dakta da lokacinka da ka ba mu. Gashi lokaci ya yi halinsa, alabashi idan muna cikin masu rai da numfashi kuma lokaci ya samu, ma ɗaura a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata da tamu da kai a cikin ƙanƙanin lokaci. Da masu kallon mu duka duka nan zamu da sa'a cikin shirin namu na yau da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma bakon namu Dr. Bature Abdulaziz MON, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku.
Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe nake na fata mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.